Anene ce, ga tunan ga tunan ku. A cikin garin Carafke akwai wani bawan Allah mai suna Goje. Goje dai mahaifinsa attajiri ne. Duk garin Carafke babu wanda ya kai mahaifinsa arziki. A kwana a tashi sai mahaifin Goje ya kwanta dama. Goje kuwa ya ci gado ba na wasa ba. To fa shi kenan sai Goje ya fara wadaƙa da kuɗin gadon nasa. Shi ne siye-siyen abubuwan da ba su da amfani da sauransu. Ba shi da aiki, kullum sai dai ya tara mutanen gari. A yi ta biki babu gaira babu dalili, a ci, a sha, a yi kiɗi, a yi rawa. Wani lokacin ma idan ta raya masa, kawai sai ya je ya siyo dawakai masu tsada. Yana hawa a cikin garin mutane suna ta masa son barka. Shi kuma ba abin da yake so kamar ya ga mutane suna ta ɗaga masa hannu, ana ta gaishe shi, ana girmama shi. Sai ya ta cewa a ransa, kai, mutanen garin nan suna so na, mutanen garin nan suna ƙaunata, mutanen garin nan suna girmama ni. Abin da ya kasa ganewa shi ne, ba wai shi suke so ko shi suke girmamawa ba, a'a, abin hannunsa suke so kuma abin hannunsa suke ba wa girma. Amma an ce rashin sani ya fi dare duhu, sabida haka ci gaba da wadaƙa da kuɗi. Har sai da ta kai ta kawo Goje ya cinye gadonsa tas, bai bar ko sisi ba. To a lokacin ne mutanen da yake tunanin suna ƙaunarsa suka fara nuna masa ko su wane ne, hatta abokansa na jiki, kowa ya guje shi. Duk inda ya je sai ka ga ana ta gudunsa, ana cewa idan Goje ya zo ku ce ba na nan. Sai da ta kai ta kawo abinci ma ya gagare shi. Ya siyar da gidajensa, ya siyar da dukkanin kadarorinsa. A cikin ƙanƙanin lokaci kuwa komai ya ƙare masa tas. Sai ga Goje a gidan kawunsa yana masa kuka. Ya ce, kawu, ashe daman dukkanin mutanen garin nan ba sa ƙaunata? Kawunsa ya ce, to da kai me kake tunani? Goje ya ce, ashe ni wawa ne. Kawun Goje ya ce, lallai kuwa wawa ne kai babba. Duk garin nan ban ga wanda ya kai ka wawanci ba. Goje ya ce, to yanzu kawu ya zan yi? Ba ni da komai, dukkanin abin da na mallaka ya ƙare. Abinci ma gagara ta yake. Kawun Goje ya ce, to yanzu ni me zan maka? A lokacin da kake wadaƙa ma ai baka tuna da 'yan uwanka ba. Ka zamo tamkar inuwar giginya, na waje ka sha. Sai ka fita ka tafi can gurin abokan naka da mutanen gari da suke girmama ka su nema maka abinci. Ka fita ka bani guri. Da roƙon kawunsa, kawunsa ya ce ina, sai na koya maka hankali. Ko ƙwayar hatsi ban baka, fita ka tafi ka bani guri. Sai kuwa Goje ya fita yana cike da baƙin ciki. Ya rasa ma inda zai je. Ba shi da gida, ba shi da inda zai kwanta, gashi ba shi da ko abinci. Yunwa ta ishe shi. Haka ya yi ta gararan ba a cikin garin nan, duk inda ya je a kore shi. Har ya gaji, sai ya je bayan gari ya samu wani guri ya zauna shi shi kaɗai ya yi ta tunani. Yana cikin tunani kawai sai ga wani tsoho nan kamar mabaraci ya zo ya same shi a gurin. Ya ce, kai yaro, me yasa ka zauna a gurina? Goje ya ce, ya haƙuri baba tsoho, ban san gurinka ba ne, amma ai sai na matsa maka ko? Sai Goje ya matsa, sai wannan tsoho ya zo ya zauna kusa da shi. Tsoho ya ce, ina sunanka kuma daga ina ka fito? Ban taɓa ganin ka a garin nan ba. Goje ya ce da tsoho, sunana Goje, ni ɗan gidan wane-wane ne, kuma ka ji labari na, shi ya sa ma ka ganni a nan gurin a zaune. Tsohon nan ya ce, kash, tun da nake ban taɓa ganin wawa irin ka ba. To yanzu sai dai in baka kwano, duk lokacin da zan fita bara sai ka bi ni mu je muna bara tare. Goje ya ce, bara? Tsoho ya ce, ƙwarai da gaske bara, idan ba haka ba kuwa to sai fa ka yi tattaki. Ka tafi can wani gari da ake kira garin hankali, ka hau kan wata dutse wanda ake kira dutsen hankali. A nan ne za ka ga wani mutum kamar ka sak. To idan ka je wannan gari ka ga wannan mutum, sai ka kai ƙaran kanka wurin shi. To idan ya maka faɗa kuma ka ji faɗan nasa ka yi hankali, to komai zai dawo daidai. Idan ba haka ba kuwa ba abinci ba, nan gaba ma ruwan sha sai ya gagare ka. Goje ya ce, to ina ne kuma ake cewa garin hankali? Baba tsoho ya ce, za ka sani, ka dai ta tafiya ka bi ta gabas, ka nausa ka yi ta tafiya sai ka yi tafiyan kusan kwanaki 40. Kuma ka kula, akwai namun daji masu haɗarin gaske. Idan ba ka yi wasa ba kuwa za su cinye ka.
Wataƙila darasinka kenan da za ka je ka koyo. Goje ya ce, "A'a baba, ba ni bari su cinye ni." Tsoho ya ce, "To, ka kama hanya tun kafin dare ya yi maka." Shi kenan kuwa Goje ya yi sallama da tsoho ya kama hanya. Ya bi gabas kamar yadda tsoho ya gaya masa. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Ya shiga wannan gari ya fita, ya shiga wannan gari ya fita, ya shiga wannan gari ya fita. Wata rana yana cikin tafiya a cikin daji, kawai sai ya ga wani zaki. Yana ganin zakin nan har zai gudu, sai zakin ya ce, "Kai, kada ka ji tsoro, wuce ka yi tafiyarka." Sai ya ɗan taho kamar zai tafi, sai zakin ya ce, "Ina za ka je?" Sai Goje ya ba shi labarin abin da ya fito da shi, kuma abin da zai je nema. Sai zakin nan ya ce, "To shi kenan, idan ka ga wannan mutum mai kama da kai, ka ba shi labarina, ka gaya masa cewa ina fama da cuta tsawon shekara da shekaru. Ka tambaye shi cewa meye maganin cutar da ke damuna. Idan ka kawo min amsa, ni kuwa zan saka maka da kyauta mai gwaɓi." Goje ya ce da zaki, "To shi kenan. Idan har na ga wannan mutum mai kama da ni, to zan ba shi labarinka kuma zan samo maka amsa." Zaki ya ce, "Na ko gode." Sai Goje ya ci gaba da tafiya. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, bayan ya sake tafiya na kusan kwanaki 3, sai ya isa wani lambu mai kyau, ga kayan itatuwa masu kyau a fili. Amma ko da Goje ya tsinki tufa guda ɗaya ya saka a bakinsa don ya ci, sabida yunwa ta ci ta cinye shi, sai ya ji tufan nan akwai ɗaci. Ya ɓata rai ya ce, "Wannan wani irin tufa ne haka? Ga shi dai bai lalace ba, amma ɗaci haka?" Ko gama faɗin haka bai yi ba, sai ga wani bawan Allah nan ya zo. Sai bawan Allah nan ya ce wa da Goje, "Kai wane ne kuma me ya kawo ka cikin wannan lambun?" Sai Goje ya ce, "Sunana Goje, kai kuma fa?" Bawan Allah nan ya ce, "Ni kuma wannan lambun tawa ce. Me yasa kake ci min kayan lambuna ba tare da ka tambayi izini na ba?" Goje ya ce, "Ka yi haƙuri, yunwa nake ji. Na shafe fiye da mako ɗaya ban samu abincin kirki na ci ba. Gashi inda zan je ma ban san sanda zan kai ba, ko yau ko gobe ko bayan mako ɗaya ko bayan wata ɗaya." Mutumin nan ya ce da Goje, "Ina za ka?" Goje ya kwashi labarinsa ya bashi. Ya ce, "Zan tafi neman mutum ne mai kama da ni a can garin hankali, akan dutsen hankali." Sai mutumin nan ya ce da Goje, "To idan ka ga wannan mutum mai kama da kai, ka tambaye shi dalilin da ya sa kayan itatuwa na suke ɗaci, duk da cewa duk garin nan babu wanda ya kai ni noma kayan lambu masu kyau. Ga su da kyau a zahiri, amma idan ka saka a baki za ka ci, sai ka ji ɗaci. An daina siyan kayan lambuna. Na yi iya ƙoƙarina, amma har yanzu na kasa samun nasara. Idan ka samo min amsar matsalata, to ni kuwa zan baka kyauta mai gwaɓi." Goje ya ce, "To shi kenan. Idan ku na ga wannan mutum mai kama da ni, zan isar da saƙonka." Shi kenan sai ya ci gaba da tafiya abinsa. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai da ya yi kwanaki kusan 7 yana tafiya, sai ya zo wani katafaren gida mai kyau. Wannan gida shine kaɗai a daji, babu gida gaba, babu gida a bayansa. Ya kusa kai ya shiga wannan gida, sai ya ga wata kyakkyawar budurwa a cikin lambun wannan gida tana zaune ita kaɗai. Sai kuwa ya je ya same ta, tana ganin shi kuwa sai ta ce, "Kai wane ne kuma me ya kawo ka nan?" Sai ya ba ta labarin shi, ya gaya mata kuma inda za shi. Sai ta ce masa, "To idan ka je wannan gari na hankali, ka hau kan dutsen hankali, ka ga wannan mutum mai kama da kai sak, ka gaya masa cewa akwai wata budurwa da ka ci karo da ita, ta mallaki dukiya mai tarin yawa, amma samsam babu farin ciki a cikin zuciyarta, kullum a cikin baƙin ciki take. Ko menene ya sa hakan? Ka tambaya min, idan har ka samo min amsa, ni kuma zan baka kyauta mai gwaɓi." Shi kenan sai Goje ya yi mata alkawari cewa idan har ya ƙarasa ya samu ganin wannan mutum mai kama da shi, to zai tambaye shi game da ita. Ya ci gaba da tafiya abinsa, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Can bayan kwana da kwanaki sai ya isa garin hankali. Gari ne mai kyau, amma babu mahaluki ko ɗaya a cikin wannan gari, sai ganyayyaki da sauransu. Ya yi ta tafiya har ya ƙaraso inda dutsen hankali yake, ya hau wannan dutse, yana hawa kuwa sai ya ga wani mutum kamar shi sak. Sai da ya razana ya ce, "Ashe, ashe dama akwai mutum mai kama da ni haka a doron duniyan nan?" Ya ƙarasa inda wannan mutum yake, ya durƙusa a gaban shi.
Ya ba shi labarin kansa da kuma wautar da ya yi a baya. Wannan mutum mai kama da shi ya yi masa faɗa, ya yi masa faɗa, ya yi masa faɗa. Bayan ya gama masa faɗa, sai ya ce, "To, wataƙila yanzu ka yi hankali, ka koma gida. Idan har ka yi hankali, to komai zai dawo daidai. Idan ba haka ba kuwa, wahala yanzu ka fara shanta." Sai ya yi wa wannan mutum godiya, kuma kamar yadda ya yi wa zaki da wannan mutumin mai lambu da wannan kyakkyawar budurwa, kamar yadda ya yi musu alkawari, ya yi tambaya game da matsalolinsu, kuma wannan mutum ya ba shi amsar matsalolin dukkansu su uku. Sabida haka a cikin farin ciki da annashuwa, Goje ya kama hanya zai koma inda ya fito. To a hanyarsa na dawowa, sai ya fara haɗuwa da wannan kyakkyawar budurwa. Ko da ta gan shi cike da farin ciki, ta ce, "Da fatan ka samo min amsar matsalata." Goje ya ce, "I, na tambaye shi kuma ya gaya min cewa baƙin cikinki zai gushe, za ki kasance a cikin annashuwa a yayin da kika auri saurayin da kike so wanda kika zaɓa." Sai kuwa wannan budurwa ta ce, "Ni kuwa na zaɓe ka Goje, ka aure ni." Goje ya ce, "A'a, ba zan aure ki ba." Ya yi tafiyarsa, ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya har ya ƙaraso wannan lambu. Ya haɗu da wannan mutumin mai lambu. Mai lambun nan yana ganin sa ya yi farin ciki. Ya ce, "Goje, ka dawo? Da fatan ka samo min amsar tambayata." Goje ya ce, "I, na tambaye shi kuma ya gaya min cewa a cikin ruwan da kake shayar da lambunka akwai zinariya a ciki. Shi ya sa kayan lambunka suke yin ɗaci a duk lokacin da aka zo ci. Idan da za ka shiga cikin wannan ruwa, ka laluba ka ga wannan zinariyar ka cire ta, to shi kenan zai kasance babu ƙarfe a cikin ruwanka. Ka ga kayan lambunka za su daina ɗaci." Sai kuwa mai lambun nan ya yi maza ya je wata fadama da ke bayan lambunsa, ya ta lalubawa har ya hango zinariyar, ai kuwa ya ɗauko. Yana ɗaukowa sai ya miƙa wa Goje. Ya ce, "Wannan shi ne kyautar da na ce zan maka idan ka samo min amsar matsalata." Goje ya ce ba ya so. Ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya har ya ƙarasa inda ya samu zakin nan. Ya gaya wa zaki cewa ya dawo kuma ya yi masa tambayar. Zaki ya ce, "Shin a hanyarka na tafiya ka haɗu da wasu mutane ne?" Goje ya kwashi labarin wannan mutumin mai lambu da wannan kyakkyawar budurwar ya ba wa zaki labari. Sai zaki ya ce, "To, sun cika alkawarin da suka yi maka na cewa idan ka yo musu tambaya za su saka maka da kyauta mai gwaɓi?" Sai ya ce, "I to, ita dai wannan budurwa ta ce wai in aure ta, ni kuma na ƙi. Shi kuma manomin nan mai lambu ya bani zinariyar da ya ɗauko a cikin fadamar da yake shayar da lambunsa, amma na ƙi karɓa." Sai zaki ya ce, "Au, ka ƙi karɓa? To shi kenan, menene maganin cutar da ke damuna, ka tambaya min?" Goje ya ce, "I, na tambaya maka, ya ce da za ka samu wawan mutum, ka cire kansa daga gangar jikinsa, ka saka a tukunya ka zuba ararraɓi ka tafasa ka ci, to za ka warke daga cutar da ke damunka." Zaki ya yi murmushi, ya ce, "To in dai haka ne, ai ban taɓa ganin wawa kamar ka ba, ka ga yanzu kanka zan cire yanzu in tafasa da ararraɓi in cinye." Zaki ya yi wani irin ƙara mai ƙarfi ya kawo wa Goje hari. Goje ya ce, "Ƙafa me na ci ban baka ba?" Ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu. Zaki shi ma ya biyo Goje da gudu, amma sabida rashin lafiyarsa sai ya gaza kamo shi. Shi kuma Goje ya yi ta gudu har ya ƙarasa cikin gari. Sai ya je bayan gari ya je ya zauna a inda ya ga wannan tsoho. Sai ga tsohon nan kuwa ya zo gabansa ya tsaya. Ya ce, "Ka dawo kenan?" Goje ya ce, "Na dawo." Tsoho ya ce, "To da fatan dai ka yi hankali." Goje ya ce, "Ba na tunanin na yi hankali. Ina jin ban taɓa ganin wawa kamata ba." Ya ba wa tsoho labarin dukkanin abin da ya faru, da haɗuwarsa da zaki, da haɗuwarsa da manomi mai lambu, da haɗuwarsa da wannan kyakkyawar budurwa. Tsoho ya ce, "Eh, lallai ba ka yi hankali ba. Ka ga da ka auri wannan kyakkyawar budurwa, ka karɓi wannan zinare, ai da arzikinka ya dawo. Amma tun da dai yanzu ba ka yi hankali ba, to shi kenan sai ka karɓi kwano ka dinga bi na bara." Goje ya ce ina, ya ƙwammace ya koma wurin wannan manomi mai lambu, ya karɓi zinaren da aka bashi, sannan ya koma gurin wannan budurwa ya karɓi tayinta ya aure ta. Kuma yanzu ya koyi darasi. Idan ma arzikinsa ya dawo, to idan ma zai yi kyauta, zai yi ne don Allah, ba don a yabe shi ko don a girmama shi ba. Kuma ba zai yi wadaƙa da kuɗi ba. Shi kenan kuwa ya yi kamar yadda ya faɗa.
Ya je ya auro wannan kyakkyawar budurwa. Kuma ya koma gurin manomi mai lambu ya karɓi kyautar zinarin da ya bashi, ya dawo mai arziki. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.